Ilahu ka haskaka kirjina. Halifofin manzon Allah, yau ma ku zan yi waƙe na. Su 12 ne isna ashara daga annabi ba daga guna ba. Yau ma dai Allah za na faɗi a farko kan na kira kowa. Sarkin da yake iya raya mutum sannan wata ran ya zamo gawa. Allah ban dama in yi batun a sannu a sannu cikin nutsuwa. Na bayyana sirrin 12 domin 12 masu gidan kwana. Halifofin manzon Allah. Buwaye ka ƙara yi mun afuwa, karimu ka yalwata ƙirjina, ka sa sirri a cikin kalbi, ka sa yardar ka a zance na, in yi shi akan tsarin shari'a, hadisan ɗa da ƙur'ana, ka sa na farantawa manzan ka idan na ranga waƙe na, halifofin manzan Allah. Salati ne zai fara zuwa a kafin yin daga bakina. Allah ka yi wa nabiyanka a sufa wanda na baiwa iyayena, wannan da ka ce wa adi'ullah sannan ka faɗe shi makagina, ka ce la ilaha illallah ka cika ta da shi malicina, ya manzan Allah. Allah adadin bautar da yama a hijabai 12 tun farko, ka yi mai saulinkin haka tun kafin haka kai ne mai iko, ka sada Amina da Abdallah da Abu Ɗalib iban farko, Khadija da Fatima yar Asadun Ummul Karrari ina kwana. Ya faɗi mayar manzan Allah, ki duban ba dan na kai ba, ki haska mun hanyar halararki da zan tafi ba zan waige ba. Imama Aliyu farin duba, wilaya ta ban karɓa ba, kullum na cin neman da nake a kai ni garin ka masoyina, Aliyu ganin manzan Allah. Imam Hassan da Imam Hussein kuce na shigo da kafar dama, bara na fito a jaran majaran kuma sutura ta gidan girma, dan ba wani mai yi bayan ku aya ahalin kairul umma. Salamu alaikum ga mabaraci na zo na aje kokona, halifofin manzon Allah. Bayanan ƙarshe sai daga ƙarshe to ana abdiki maulati, uwa ga marayun Karbala ya bintul adhar ahlul baiti. Aƙila na riƙe sanki ibada Zainab kenan yi wa baiti. Da Allah umma ki yarda da ni na ziyarci garinki daga faina, aƙila yar manzon Allah. Idan na ebo gunka nake kawowa da farin duba, ka duba sai ka sakan hannu sannan na sakar musu ba wai ba. Idan baka sa hannu ba ma'aiki ko layin mu ba za a ji ba. Yadda ka ta sani nake magana duniya ta ƙari da zance na, labbaika ya manzan Allah. Batu zan yi kan halifofinka da al'umma ba su gano ba, wayanda ka dinga faɗa mu riƙe su da gaske ba za mu yi wayo ba. Ka ce mana shafi ne ka faɗa su da siffofinsu ba kai gumba. Allahu ya dinga ishara ya jama'a ku tsaya ku ji Ƙur'ana, halifofin manzon Allah. Wai tasqa Musa kuma fara karantawa a cikin aiki, batun neman shayarwa wanda ilahu ya ce wa kalamu daki, ya sa sanda ya buga sai ga ƙofofi 12 mai tsarki. To wannan 12 ɗin mene ma'anar ta ku fassara zance na, halifofin manzon Allah. A surar Ma'ida aya ta 12 ta yi batu zalla, wala kada ka zallahu misa bani Isra'ila, ba asna minhum sai isna ashara tara a cikin jumla, na ma dai to ma'anar 12n a imma ne magabata na, halifofin manzon Allah.
Akwai tabara mu karanta ta, aya ta 36 a nan Allah ya kadarta ta. Inna idata shuhuri inda layi isna ashara gata, watanni 12 ne ba ƙari babu ragi in ji Rabbana, halifofin manzon Allah. Cikin surar Araf ma aya 160 ta zo ta, waƙaɗa ana humsa suna ta asharata, ku duba farkonta. Abun mamaki duk da isharar Allah an a fuskanta. Ulama a fito a faɗa wa mutane a daina yin gugar zana akan halarar manzon Allah. Halifar annabi 12 ne ba ƙari babu ragi kaji, sannan dukkan su Ƙuraishawa ne, zancen annabi ba canji. Kusani zuwa ya al'umma, akwai zafi matsar kurji, amma in an matse sauƙi zai bayyana duka ma'amfana. Halifofin manzon Allah. Batun yi suna asharan nan ɗan Masaudi ya bayyana zance kaf, a sanda aka tambaye shi kilafar annabi ya yi batu tsaf, ya ce eh, annabi ya ce su 12 ne kuma sun cika tif wajen ilimi da amana da gaskiya, su farsi ya zazzana halifofin manzon Allah. Halifofin nan annabi ya faɗi sunayensu da bakin shi, sannan ya bayyana halayensu gaba ɗaya, duba hadisan shi, shi ne ma yan nigwanil hawa, Allahumma ma ya shaide shi. Me yasa ya ce su 12 ne aka ce huɗu ne a ikiwana? Haba jama'a, inna lillahi, ta yaya za mu gano daidai? Manzon Allah ya ce wasu sun ce an ce su ne kan daidai. To wallahi sun matallahi za mu bayyana duka yau, sai dai a yi mana yanda aka yi wasu ɗan su kita a gaskata manzona, halifofin manzon Allah. Duk wanda ya ce kulafa mutum huɗu ne, na ce masa ƙarya yayi. Ina ya ji annabi ya ce su huɗu ne ko dai molan kayai? Duk wanda ya yarda da wannan to ya yi ridda ta gaske karatu nai, domin ya karyata zancen Allah wanda ya yi shi a Ƙur'ana. Wasu sun ce annabi bai ce 12 su ya naɗa ba kalifofi, to zan kawo ma inda ya ambaci sunayensu cikin luɗufi da siffofinsu da duk aikinsu, mu yanke bayani mai zurfi. Mai musu ka duba Bukari, Nisa'i, Abu Dauda, duka sun nuna halifofin manzon Allah. Matakaita littafin sunna guda huɗu du karanta su, ko kuma biyar, duba Turmuzi ma duk a ciki ya kawo su, sannan littafin Kanduzi ma ya yi bayanai mun ji su. A yana bi wata duba nan ka gaskata zance na, halifofin manzon Allah. A nan ba sai na ce komai ba, bara da yin rufe bakina da kai nake mai kula ba huɗu, kai a ina ka ji annabi ya nuna? Kuna tabbatar da tunanin bayan Allah don neman suna, kuna rushe 'ya'yan manzon Allah, kun ce ku ne sunna, magauta gun manzon Allah. Batun isna ashara zan sau isna ashara mu rufe komai. Ni suna na uzurin bege na Batula ɗaya a cikin jarmai. Dan da'iratul ababu Batula, Allah kai liɗufin komai. Ka ƙara tsare mu, ka ƙara tsaya mana domin faɗi ummina. ‘Yar manzon Allah. Isna ashara, isna ashara.
Isna ashara, isna ashara.
Kalifofin manzon Allah.
Gaba ɗaya su isna ashara.
Yayayen annabi Yaquba.
Gaba ɗaya su isna ashara.
Farkon wakilan annabi kaf.
A Madinatu su isna ashara.
A wannan dare ku ƙirƙirga.
Za ku gansu su Isna ashara.
A wannan rana ma ku biya.
Za ku gansu su isna ashara.
Wata nawa ne ma a shekara?
Nan ma sun kai isna ashara.
Burjan falaki inji Imam Ali.
Su ma su isna ashara.
An haifi ma'aikin Allah ne
a cikin daren isna ashara.
Kabilar Banu Quraishi ƙwarai.
Sun rarrabu sau isna ashara.
Wa ana hum ga ayar.
Ƙarshen ta akwai isna ashara.
Inna iddata shuhur muje.
Inda Lahi isna ashara.
Isra'ila wa ba'athna minhum ƙarshe sai isna ashara. Allah domin isna ashara, domin kakan isna ashara, dan kalifancin isna ashara, domin girman isna ashara, dan alfarmar isna ashara, domin 'ya'yan isna ashara, domin abban isna ashara, domin maman isna ashara, dan koyarwar isna ashara, dan imanin isna ashara, dan ingancin isna ashara. Ga bukatu na isna ashara, a biya mun dan isna ashara, isna ashara, isna ashara, ayin masu isna ashara, Alasan Husaini da Sajjadu, Bakir Kasim da Rida Sudu, Jawad Hadi Askar Madu, dan Zainabu domin Fadima da shugaba Allah ka ji tausayina. Halifofin manzo a sirrin shafi zan yi nutso, ka dafa mun ya jabari, ka sa ta zama sanadin korewa bayan Allah in kari. Siyar da kalifar annabi shafi ne farko alkarari, na ƙarshe muntazirin da muke dakonsa a jirgin Maulana Ali